Sun yi wannan kiran ne a ranar Alhamis yayin zantawarsu da manema labarai. Shugaban masu sayar da hatsi na shiyar Katsina, Alhaji Aliyu Maje, ya ce kiran na da muhimmanci domin rage tsadar rayuwa sakamakon hauhawar farashin kayayyakin abinci wanda jama'a ke yawan kokawa kansu a halin yanzu. Ya kuma alakanta hauhawar kayayyakin masarufi, musamman ma hatsi, da yadda masu sana'a a jihar da ma masu saye daga ƙasashen makwabtaka ke ɓoye kayayyakin. Mai ɗakin shugaban ƙasa, Uwar Gida Oluremi Tinubu, ta bayar da gudunmawar atamfofi da sauran kayan sawa ga shugabannin matan jam'iyyar APC na jihohi 36. Mai ɗakin shugaban ƙasar, wadda ta samu wakilcin uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa Hajiya na Kashim Shettima, tare da 'yan tawagarta, sun bayar da abin ne a sakatariyar jam'iyya da ke Abuja. Tawagar ta ƙunshi mai ɗakin kakakin majalisar wakilai Hajiya Fatima Abbas da matar shugaban majalisar dattawa, sai mai ɗakin shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Salamatu Gbajabiamila, da sauran matan ministoci daban-daban. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi alƙawarin kawo ƙarshen cin zarafin da masu motocin haya ke nunawa a birnin tarayya ta hanyar saka musu haraji. Wike ya bayar da wannan tabbacin ne a Abuja a ranar Alhamis yayin taron bayyana nasarorin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta samu a cikin shekara guda da ta gabata. Ya ce hukumar bunƙasa ci gaban birnin tarayya Abuja ta cimma yarjejeniya da dukkanin shugabannin ƙananan hukumomin Abuja na ba hukumar tattara haraji ta Abuja damar riƙa karɓar haraji. Ya ce za a riƙa ba wa ƙananan hukumomin kasansu bayan kammala karɓar wannan harajin. To a nan kuwa, majalisar dokokin jihar Sokoto ta amince da ƙwarya-ƙwarya kasafin kuɗin jihar na shekarar 2024 na kimanin naira biliyan 89 da miliyan 900. Hakan da ya biyo bayan nazarin rahoton da kwamitin kuɗi da kasafin kuɗi na majalisar ya gabatar a zaman majalisa. Da yake gabatar da rahoton, shugaban kwamitin Alhaji Abdullahi Zakari ya ce an amince da kasafin kuɗin ne sakamakon buƙatar da gwamna da wato gwamna Ahmad Aliyu da ya gabatar a majalisar a ranar Talata. To kada dai ku shafa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Wani ƙudurin doka da ke neman Najeriya ta koma tsohon taken da ƙasar nan ke amfani da shi ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dattawa. Ƙudurin da shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Opeyemi Bamidele gabatar ya samu gagarumin goyon baya daga 'yan majalisa. An dai mika wa kwamitin majalisar dattijai mai kula da harkokin shari'a da ke kare 'yancin ɗan adam domin gabatar da rahoton nan da makonni 2. A majalisar da mafi yawansu suka nuna goyon bayan sukan kudurin dokar sun ce komawa yin amfani da tsohon taken Najeriya zai kara haɓaka zaman lafiya da haɗin kai fiye da wanda ake amfani da shi a yanzu haka. Gwamnan bankin ƙasa Yemi Cardoso ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen raɗaɗin sauye-sauyen da aka samu sakamakon manufofin tafiyar da kuɗi da gwamnati ta bullo da su. Cardoso, wanda ya samu wakilcin darakta a bankin Blaise, ya bayyana haka ne a yayin da yake gabatar da jawabi a wajen taron bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Ya ce gwamnati tana sane da irin ƙalubalen da 'yan ƙasa ke fuskanta sakamakon tsare-tsaren, amma ba da jimawa ba za a samu zai zama tarihi. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ce Bode George ya ce tilas ne jam'iyyar ta tsaya tsayin daka wajen tabbatar da shiyar da ta dace a baiwa tikitin takara tsakanin arewa da kudancin ƙasar nan domin samun nasara a zaɓen shekarar 2027. George ya bayyana haka ne lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai a Lagos. Dattijan na mayar da martani ne kan kalaman da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a shekarar 2023 ya yi kan cewar iya janye aniyarsa ta neman takarar 2027 idan har jam'iyyarsa ta PDP ta yanke shawarar zaɓar ɗan takara daga yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Ya ce dole ne a yi tsarin da ya dace wajen fitar da ɗan takara matuƙar ana son jam'iyyar ta samu nasara a nan gaba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce zai nemi tikitin takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen shekarar 2027 duk da ƙalubalen da jam'iyyarsa ta PDP ke fuskanta a halin yanzu. Atiku Abubakar ya yi takarar shugabancin Najeriya har sau shida a cikin shekaru 30, kuma yunkurinsa na baya-bayan nan shine a zaɓen shugaban ƙasa na 2023, Inda yawa jam'iyyar PDP takara. Sai dai Atiku Abubakar ɗan shekaru 77 ya samu ƙuri'un 6,984,520, inda ya zo na biyu a zaɓen da Bola Tinubu na jam'iyyar APC ya lashe wannan zaɓe, wanda ya samu ƙuri'u 8,794,726. Sai dai da gidan rediyon Muryar Amurka ya tambayi Atiku kan shi ko zai sake gwada sa'arsa, sai Atiku ya kaɗa baki ya ce insha Allahu. Ya kara da cewa babu gudu ba ja da baya kan ƙudurinsa na tsayawa takarar shugaban, muddin da Allah ya bashi ƙarfi da lafiya da kuma tsawon rai. Tun haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa ta koka kan yadda ƙalubalen tattalin arziki ke haddasa mata koma baya. Wani ƙudurin doka da ke neman Najeriya ta koma amfani da tsohon taken Najeriya ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dattawa. Atiku Abubakar ya tabbatar da cewa zai sake neman takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2027. Tokar maganar mu a yau na cewa zarge mugun kulli. Zarge mugun kulli, karin maganar mu a yau Juma'a kenan. Yanzu kuwa madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Kola Wale Omoni da ya tace labaran, Abdulmai Abubakar Tsanya ya dafa da fassara. Kamaluddin Muhammad Sadan da ku ne da na karanta, Jamila Siyoji Adam ne ke fatan za a kasance lafiya.